Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne za mu fara ne ta yankin Larabawa, inda ake ci gaba da rura wutar yaƙi. Isra'ila ta sake buɗe wani sabon filin daga a ƙasar Yemen, ta mai da hankali wajen kaiwa ƙungiyar mayaƙan ƙasar hari babu ƙaƙƙautawa. Suna harin ramo gayya bayan da ita ma ƙungiyar ta kai musu hari na musamman a makon da ya gabata. A taƙaice da zan iya ce muku musayar wuta suke a tsakanin su gadan-gadan. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Wani Balarabe ɗan ƙasar Saudiya ya kashe mutane da mota a kasuwar bikin Kirsimeti da gangan a ƙasar Jamus, al'amarin da janyo cece kuce da hadma da rikicin siyasa a ƙasar. Kazalika za ku cewa jamhuriyar Nijar na zargin makwabciyarta Najeriya da haɗa kai da manyan ƙasashen duniya wajen jefa ta cikin hargitsi. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Bayan Gaza da Lebanon, Isra'ila ta sake buɗe wani sabon babi a yaƙin nata. A yanzu haka ta mai da hankali wajen kai wata ƙungiyar kawancin Iran ɗin hari a yankin, wato ƙungiyar mayaƙan Yemen. A tsakanin kwana 2 nan mun shaida sabbin har tsakanin ƙungiyar ta Yemen da Isra'ila da kuma yaƙin musayar kalamai tsakanin Isra'ila da Iran. Kalaman baya bayan nan sun fito ne daga Iran, babbar makiya ko kuma in ce abokiyar dabin Isra'ila a duniya. Shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya furta wasu kalamai da suka baiwa duniya mamaki, ya ce Iran ba ta buƙatar ƙungiyoyin ƙawance domin mai da martani.
جمهوری اسلامی نیروی نیابتی
Jamhuriyar Musuluncin Iran ba ta da wasu sojoji masu wakiltarta. Na Yemen na yaƙin su ne saboda nasu ne, haka ma na Lebanon. Na Gaza na yaƙin su ne saboda wani abu ya tunzura su da suka yi imani da shi. Dukka ba sa wakiltar mu. Idan muna son mai da martani wata rana, ba mu buƙatar wasu ƙungiyoyin ƙawance.
اگر یک روزی بخواهیم اقدام بکنیم، احتیاج به نیروی نیابتی هم نداریم.
Khamenei ya ce ba sa buƙatar sojin ƙawance saboda ba su suke wakilta ba, ya kira su da sojojin 'yan nuna turciya. Idan ba kuma ta ba, duk waɗannan ƙungiyoyi nasu sun fuskanci koma baya tsakanin 'yan watannin, kuma ya nuna a jikin gwamnatin Iran ta gaza kare ƙawayenta. Hakika wannan shekara ta kasance mai tsauri ga gwamnatin Tehran. Kamar yadda na faɗa muku, Iran na kiran waɗannan ƙungiyoyi da ƙawayen 'yan nuna turjiya, wato Axis of Resistance a turance, kuma dukkansu babu wanda bai ji a jikinsa ba. A zirin Gaza, ƙungiyar mayaƙan yankin ta lafa ko kuma in ce ta kwanta. A Lebanon, ƙungiyar mayaƙan ƙasar ta fuskanci babbar koma baya, an kashe musu manyan shugabanni, an kashe musu dakarun soja. A wannan watan an kifar da gwamnatin Al-Assad, a yanzu kuma Isra'ila ta karkata akalinta zuwa Yaman.
כפי שפעלנו בעוצמה נגד זרועות הטרור
Kamar yadda muka yi amfani da ƙarfi kan 'yan ta'addan ƙawancen Iran, za mu yi hakan akan ƙungiyar Houthis. Amma a wannan karo ba mu kaɗai ba ne, don haka za mu yi amfani da ƙarfin da mu taɓa amfani da irin shi ba. Na gaya muku, ko da abin nan zai ɗauki lokaci, sakamakon zai kasance sak irin wanda kuka gani akan sauran.
אני אומר לכם שגם אם זה ייקח זמן,
Har-haren dai sun soma ne a makon da ya gabata. Isra'ila ta kaddamar da har-hara kala-kala zuwa Yemen wanda ya tarwatsa musu tashoshin wutar lantarki da kuma tashoshin ruwa. Isra'ila ta ce duka guran ta kai wa hari na da alaka da ƙungiyar. Sai dai ba a jima ba ita ma ƙungiyar ta fara mai da martani, inda ta riƙa wahayin ruwan rokoki kan babban birnin ƙasar Tel Aviv. Ɗaruruwan mutane suka jikata, amma babu rahoto ko wani ya mutu, kuma wannan ba shi ba ne karo na farko. Tun daga ranar da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza ya fara ne ƙungiyar mayaƙan Yemen da sauran ƙungiyoyin yankin suka fara barar rokoki kan Isra'ila. A cewar rahoto, a tsakanin shekara guda daga Yemen kaɗai an harba rokoki da jiragen marasa matuƙa kimanin 400. Isra'ila ta ce ta harbo yawancinsu, amma kan kwata-kwata bai tsorata ƙungiyar ta Yemen ba. Sun ce za su ci gaba kai waɗannan hare-hare har sai da Isra'ila ta dakata da munanan ayyukanta a Gaza. Kalaman da Khamenei ya yi sun samar da wata tambaya guda: shin ta ina ne ƙungiyar mayaƙan Yemen ke samun makamai, tunda ya ce ba su da alaka? Wa ke ba su kayan aiki? Amsa ita ce Tehran. A bayyane ke Iran ita ke ba su yawancin makaman da suke amfani da shi. Tun daga shekarar 2009, Iran ta taimaka wa ƙungiyar mayaƙan Yemen ta hanyoyi daban-daban, kama daga makamai, kuɗaɗe, bayanan sirri, horo da kuma goyon baya a fili. Da wannan goyon baya da ka samu da Iran ne ma suka samu damar mamaye kusan gabaki da ƙasar ta Yemen, a ciki har da babban birnin ƙasar Sana, wanda hakan yasa suka zama babbar ƙungiyar ƙawancen Iran a yankin, wadda ke ci gaba da faɗaɗa tasirin Tehran har zuwa tekun Bahar Maliya. Yanzu kuma suna son matsewa Isra'ila da magoya bayan ta na yamma lamba. A ƙarshen makon da ya gabata sun ce sun kaddamar da har-hare daban-daban kan kadarorin Amurka da Birtaniya a tekun na Bahar Maliya.
نجحت القوات المسلحة
Sojojinmu sun yi nasarar mai da martanin harin da Amurka da Birtaniya suka kawo kan ƙasar mu. Jirgin ruwan su USS Truman madaukin jiragen yaƙi na sama na fuskanci hari, haka ma wasu ƙananan jiragen ruwa, bayan harin tunzurawa da suka kai kan ƙasar mu a daren jiya.
على بلدنا ونفذت العملية.
A nan dai suna magana ne kan wani hari da Amurka da Birtaniya suka haɗe suka kai a tsakanin ƙarshen makon da ya gabata zuwa babban birnin ƙasar Sana. Washington ta ce sun lalata wa ƙungiyar wasu wurare biyu masu muhimmanci, cibiyar ba da umarni da kuma ajiyar makamansu. Sai dai ƙungiyar ta ƙaryata wannan ikirari. Don haka abu ne mai wuya mu iya tantance wa yake ƙarya, wa yake gaskiya a cikin su, tunda ba zuwa muka gani ba, sai dai abin da muka ci. Abu guda ne za mu iya tabbatarwa a yanzu haka. Yankin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da zafi fiye da yadda kowa ke tsammani.
Za ta iya yi wa an galabatar da ƙungiyar kwanciyar Iran a yankin, amma ba yana nufin an rusa su ba ne baki ɗaya. Har yanzu suna da ƙarfin da za su iya fuskantar koma waye. Sannan mu dubi abin da Khamenei ya ce dangane da Syria. Ya kira ga matasan ƙasar su tashi su kwaci 'yancinsu daga hannun ƙungiyar HTS, tsohuwar ƙungiyar 'yan ta'adda wadda yanzu take mulkar ƙasar bisa goyon bayan ƙasashen yamma da sauran ƙasashen Larabawa.
پیش بینی می‌کنم.
Na tsinkaye cewa akwai wata ƙungiya mai ƙarfi da za ta taso a Siriya. Matasan ƙasar ba su da wani abin rasawa. Jami'o'insu, makarantunsu, rayuwarsu, gidajensu duka sun rasa tsaro. Ko ina babu tsaro. Me ya kamata su yi? Su miƙe tsaye domin yaƙar waɗanda suka kawo musu wannan rashin tsaro. Da yardar Allah za mu yi nasara a kansu.
باید بایسته و انشاءالله بر اونها فائق خواهد آمد.
Ya ce Amurka da Isra'ila ne suka shirya kifar da gwamnatin Al-Assad. Bai ambaci sunan ƙasar Turkiyya ba, ya ce wata makwabciya ta kusa ita ma ta taka rawa. Yanzu kuma yana kiran ga al'ummar ƙasar Siriya su tashi su yaƙi waɗannan mutane. Kalaman Khamenei na da matuƙar muhimmanci kuma alama ce da ke nuna cewa duk a lokaci guda da Tehran ke fuskantar matsi a gida da waje, za ta iya kasada da komai take da shi domin tsira. Ga Gabas ta Tsakiya kuma yanzu suka fara ganin tashin hankali. Wani abu ya zama ruwan dare a wannan duniya da muke ciki ta yanzu. Da wani abu mai muni ya faru a wata ƙasa, 'yan ƙasar sukan haɗu ne domin jimami na 'yan kwanaki, daga nan kuma sai a zauna a baje kolin siyasa. A wannan karo ta faru a ƙasar Jamus. A ran Juma'a ta gabata, na san da dama ku kun san abin da ya faru, waɗanda ba sani ba kuma bara muku bayani dalla-dalla. A wannan rana ta Juma'a, wani direba ya kutsa cikin kasuwar bikin Kirsimeti a yayin da kasuwa ke tsaka da ci a birnin Magdeburg a ƙasar Jamus. Ba zan iya nuna muku faifan bidiyon al'amarin ba, sai dai mu haɗu da ku a shafi na Telegram, link na ƙasan comment section, ko kuma ku je Telegram ɗin ku sacin tashin mu ta Bash TV Hausa. Abin ne babu kyan gani, direban ya bi ta kan mutane da motarsa, nan take ya kashe mutum biyar a ciki har da ɗan shekara 9. Sama da 200 suna gadon asibiti, 40 daga cikinsu suna cikin wani irin mawuyacin hali a cewar rahoto, ko rai ko mutuwa. Nan take kuma jami'an sanda suka cirab da shi. Wani dai ba shi ba ne karon farko da wannan al'amari ke faruwa a ƙasar Jamus. A shekarar 2016 wata babban mota ta bi ta kan mutane a lokacin da ake tsaka da cin kasuwar bikin Kirsimeti a irin wannan lokaci. Nan take mutane 12 suka rasa rayukansu, 56 suka yi mummunar jikkata. Sai dai a lokacin ƙungiyar ISIS ce ta ɗauki alhakin kai wannan hari, shi yasa aka kira shi da harin ta'addanci. A wannan karo kuma an gaza gano dalili, kuma in ce ba a san abin da ya tunzura wannan direba ba kai ga aikata wannan aika-aika. Bari fara da duba asalin shi wannan mahari. Sunansa Talib Al-Abdul Muhsin, likita ne mai shekaru 50 da ƙasar Saudiya. Ya shiga ƙasar Jamus ne a shekarar 2006, a shekarar 2016 kuma aka ba shi mafaka a ƙasar Jamus. Jin sunansa da asalinsa, kowa ya ɗauka hari ne na musulunci. Nan fa ƙasar suka dukufa wajen tofa albarkacin bakinsa da taja jijiyoyin wuya, musamman ma ƙungiyoyin masu tsaron ra'ayi ko kuma ce jam'iyyar masu tsaron ra'ayi. Sun yi amfani da wannan dama wajen sukar dokar amincewa da 'yan gudun hijira a Jamus. Wasu maƙiya addinin musulunci sun fito kan titina domin gudanar da tattaki. Sun ce za su yi tattaki na biyu nan ba da jima ba, gabaki da ƙarshen jagorancin jam'iyyar masu tsaron ra'ayi ko kuma in ce jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya da ake lakani da AFD a ƙasar Jamus. Da haka a bayyane ke abubuwa na cigaba ɗaukar zafi a birnin Magdeburg. Yanzu mutane na zuwa aje fulawa a gurin da al'amarin ya faru domin nuna jimami. Amma kuma a yanzu haka al'amarin ya koma zallar siyasa. Yanzu dai abin da ya kara wannan al'amari zafi shine ba a san abin da ya tanzar wannan mutum ya zuwa ga abin da ya yi. Ba a san wanda ya sa shi ba. Kuma a bayyane yake ya bayyana ƙarar cewa sun raba jiha da addinin musulunci, ma'ana dai ya yarda. Ya ce shi yanzu ba shi da addini, duka shafukansa cike suke da wallafe-wallafe na tsanan addinin musulunci. Ya fito baƙar ya bayyana cewa shi ya fice fa daga addinin. Sannan kuma ya ƙara da cewa yana goyon bayan jam'iyyar AFD, wato jam'iyyar masu tsaurin ra'ayi ta ƙasar Jamus. Ya zargi gwamnatin Jamus da ƙoƙarin mayar da nahiyar Turai baki ɗaya ta al'ummar musulmi. Ministan harkokin cikin gida ta ƙasar Jamus ta tabbatar da waɗannan bayanai, ta bayyana a fili cewa shi wannan mahari maƙiyin addinin musulunci ne. Ku saurari wannan.
Wir können zum
A wannan mataki abin da za mu iya cewa kawai shine wannan mahari maƙiyin addinin musulunci ne, tuni muka tabbatar da hakan. Sauran bayanan kuma ana kan gudanar da bincike, sai dai mu jira mu gani.
A ce su Balarabe ne ɗan ƙasar Saudiya amma maƙiyin addinin musulunci. Dama can kuma masarautar Saudiya na kallon duk wani motsi nashi. Rahotanni sun bayyana cewa tun baya wa ƙasar Saudiya ta sha yi wa Jamus gargaɗi dangane da komai duk wani abubuwa da yake yi, kama daga tsatsauran ra'ayin da yake da shi da kuma barazanar da yake, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har sau huɗu. Amma gwamnatin Jamus ta rantsa idananta har ta kai ga masarautar ta buƙaci a dawo da shi daga Jamus domin ta gudanar da bincike a kansa. Amma gwamnatin Jamus ta ƙi ƙememe, ta ƙi amsa buƙatar ta ƙasar Saudiya, bata neme shi ba ta mata tabbatar abin da masarautar ke faɗi. A watan Mayun wannan shekara shi wannan mahari ya wallafa wani abu mara daɗi a shafin sa na sada zumunta. Ya ce gwamnatin Jamus sai ta biya farashin ta'addancin take aikatawa, sai ta fuskanci hukunci, kuma zai iya mutuwa domin cimma hakan.
A wani lokaci jami'an tsaron ƙasar Jamus sun ga abin da ya wallafa, sai dai ba su ɗauki wani taki ba. Sun ce su ba su ɗauka shi a matsayin wata barazana, barazanar ba ta kai barazana ba. Wannan al'amari ya samar da tambayoyi daban-daban ga tsaron Jamus. Me yasa ana kallon barazana aka bata ta wuce? Ta ne jami'an tsaron Jamus suka bari aka kai hari zuwa kasuwar Kirsimeti? Me yasa suka yi watsi da gargaɗin da masarautar ƙasar Saudiya ta yi musu? Tambayoyi ne masu mahimmanci da 'yan ƙasar ke yi, sai dai mu jira jami'an tsaron ƙasar zo su yi bayani dangane da hakan, wanda shi ma hakan ba zai taɓa faruwa ba saboda ba su ce komai ba. Da haka mu da samun wannan amsa ƙila har abada. Sai dai shugaban ƙasar Hungary Victor Orban ya amfani da wannan dama wajen ɗora bakin haure ga baki da laifin komai.
Zan so in ce wannan al'amari da ya faru ya samu gurin zama ne a Turai tun daga ran da aka fara fuskantar matsalar 'yan gudun hijira. Da haka babu tantama akwai alaƙa tsakanin sauyin da aka samu a yammacin Turai sakamakon 'yan gudun hijira da ke tururuwa a can tare da hare-haren ta'addanci.
Kalaman nasa da matakan da jam'iyyar AfD take ɗauka a ƙasar babu abin da za su ƙara wannan al'amari face zafi. Gashi ana gab da zaɓe, ana gab da samun sabuwar gwamnati a ƙasar Jamus. Yanzu kowa zai jira ya amfani da wannan dama. Za su jira su yi amfani da wannan al'amari wajen samun tagomashi a zaɓen. A bayyane ke Turai na karɓar 'yan gudun hijira fiye da kima, amma kwata-kwata bai kamata a alakanta al'amarin da ya faru a Jamus da su ba, domin laifi ne na gwamnatin ƙasar Jamus. Ta ga komai, ta kasa yin komai.
A nan yammacin Afirka kuma wasu makwabta biyu sun shiga wando guda na rigima da zarge-zarge. Kwanan ne dai gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta zargi makwabciyarta Najeriya da haɗa kai da manyan ƙasashen duniya wajen jefa su cikin hargitsi. Ƙasar ta Nijar ta ce Najeriya na taka rawa a matsayin tashar shirya hana su zaman lafiya. A sama hakan Najeriya na da hannu a wani sabon hari da aka yi wa bututun man fetur ɗinsu. Kazalika ƙasar ta Nijar ta gayyaci jakadiyar Najeriya a ƙasar domin mata ƙorafi dangane da zargin da suke wa ƙasar. A farkon wannan wata ne bututun man fetur ɗin Nijar da ya shiga ta Benin ya fuskanci hari a wani gari da ake kira Doso. Nijar ta ce na sojojin Najeriya sun taimaka 'yan ta'addan Lakurawa wajen kai wannan hari. A matsayin martani kuwa, gwamnatin Najeriya ta yi watsi da duk waɗannan zarge-zarge da makwabciyar ta Nijar ke mata. Hukumar sojan Najeriya ta ce waɗannan 'yan ta'adda ba samu wani goyon baya ba ko taimako daga wani sashe na hukumomin Najeriya. A sama kan jamhuriyar Nijar ta zargi ƙasar Faransa da haɗa kai da Najeriya tare da cewa Najeriya na bayar da mafaka ga wasu jami'an Faransa. Sai dai gwamnatin ta Najeriya ta ce babu wasu jami'an ƙasar Faransa a arewacin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Najeriya ta kira zarge-zargen gabaki ɗaya da marasa tushe. Tun bayan jin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ne dai tsama ta fara tsakanin makwabtan biyu. Ƙungiyar da tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ake kira da sai da yawo da Faransanci kai tsaye ta kakaba wa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumai sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS, a lokacin ya yi barazanar amfani da ƙarfin soji wajen dawo da gwamnatin farar hula a jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya kai ga ƙasar ta Nijar ta fice da ƙungiyar ta ECOWAS. Ba ita kaɗai ba, har da ƙawayenta biyu, Mali da Burkina Faso, inda suka ware sai ƙirƙirar ƙungiyar tasu da ƙawance mai suna AES Alliance. A sakamakon hakan a watan Fabrairun shekarar 2024 ne ECOWAS ta ga dama ta ɗage waɗannan takunkumai da ƙaƙabawa Nijar ɗin da sauran ƙawayen nata biyu, sai dai duk da hakan ƙasashen na AES ba su dawo cikin ƙungiyar ba. A wannan lokaci gwamnatin jamhuriyar Nijar ta haramta wa kowane irin jirgin sama da ya taso daga Najeriya ya da zango a ƙasar tasu. Daga bisani kuma a watan Agustan wannan shekara dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta fara nuna alamar daidaituwa. Sun dawo cikin shirin suna haɗa kai wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda akan iyaka. Sai dai wannan al'amari da ya faru yanzu ya fara mayar da dangantakar tasu gidan jiya. Muna fata kuma ya daidai tsakanin ƙasashen biyu domin abin da ya Najeriya shi ya Nijar, musamman ma arewacin na Najeriya.
To masu kallon, duka duka dai an naka ƙarshen labarin namu ne. Mai za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗa ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku cika da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara.
Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so, sai ka bar shi a in biyu ne, ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai. Ka tabbatar cewa ka sa daidai, saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa, ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani, har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi, sai sa fund coins balance. Kuna taɓa, zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa. Karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank. In kati ne, pay with card. In pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa, zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya, zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan, sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.